Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin shirin namu na Farfajiya, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin ɗin New Africa wanda yake Khartoum, wato babban birnin Sudan. A yau ma cikin ikon Allah a tare da ni akwai Malam Yusuf Musa Inuwa daga ƙasar, ko in ce daga jihar Kaduna, wanda yake garin Saminaka, wanda yake ɗalibi a jami'ar Qur'an Karim da ke jihar Madani, wanda za mu tattauna da shi akan kiwo a tattalin arzikin ƙasa. To Malam Dakta, ko in ce Malam Inusa, ko in ce Malam Yusuf Musa Inuwa, barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
To masu sauraro, kafin mu fara, kar ku manta za ku iya samun mu ta ɓangaren YouTube da kuma ɓangaren Twitter da kuma ɓangaren Facebook. Kai ka danna, ko in ce ka rubuta New Africa TV Hausa domin samun wasu shirye-shiryen namu. To Malam Inuwa, ko in ce Malam Yusuf Musa Inuwa, a karo na biyu barkanmu da wannan lokaci.
Barkanmu dai da wannan lokaci.
Sai yau Masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To kamar yadda suka ji mun yi magana, shirin yau za mu yi magana akan kiwo a kan tattalin arzikin ƙasa. Wani yanzu a gida yana zaune yana cewa to har kiwo ma zai zamanto za a samu tattalin arzikin ƙasa ko kuma wani makamancin haka. To za mu ji dai daga wurin shi Malam Yunus ɗin, ya abin yake?
Eh ƙwarai, wato kiwo yana taimakawa. Kafin dai mu je ga yanayin da yake ba da gudunmawa ga tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaba da yake kawowa ga shi kan shi mai yin kiwon da su kuma 'yan ƙasa da su kuma su kansu wato ƙasan, hukuma kenan.
Da kuma yadda za a samu kayan kiwon.
Da kuma yadda za a samu kayan kiwon.
Tabbas.
Yawwa. To na farko dai shi kiwo, mu je ga ma'anan kiwo tukunna. Idan aka ce kiwo shine wato mutum ya haɗa wasu wato dabbobi, sawa'an na ni'ima ne ko
Tukun daidai yake ya haɗa.
Yawa, ka haɗa su ka tara, ko misali da ɗaya ne ko biyu ko zuwa sama, domin ka rene su nan gaba ka samu wani fa'ida. Sawa'an wannan fa'idan ka siyar da shi ne gaba ɗaya ko kuma ka samu fa'ida a shi karan kanshi kuma shi ɗin yana nan. Misali idan ka kiwata shi na watanni ko na shekaru, ka ce za ka sayar da shi, shi ɗin za ka sayar da shi kuma za ka sayar da abin da ya ka haifa. Ka ci riba.
Tabbas.
Ko kuma ya zama abin da yake haifarwa, yake yayewa, shi ɗin za ka sayar, kamar nonansa da ɗansa da wasu abubuwa da sauransu.
Ko ɗansa, in an yanka shi fatunsa.
Insha Allah.
Shine kiwo.
Shine kiwo.
To Malam ma Yunus Musa, za a yi mutum ya samu wannan kayan kiwon? Zai samu ne daga ɓangaren gwamnati ko kuma a zai samu ne daga ɓangaren karan kansa, bi ma'ana ya je siyo shi da kuɗi sannan kuma ya rene shi ya zamanto ya samo wa ƙasa tattalin arziki? Ta zai samu wa ƙasa tattalin arziki a wannan lokacin?
Eh, zai samar ma ƙasa tattalin arziki ne a lokacin da farko dai ya same shi da karan kansa, shine zai san yadda zai ganganta tun daga farko. Misali kila wani kadara nashi ya siyar, ko kuma ya yi wani ƙwadago, ko ya yi wani abubuwa, ko ya gada da sauransu, hanyoyin da ake samun su. Idan aka same su a wannan lokaci kuma suna zama tattalin arziki ne ga ƙasa a lokacin da kamar yadda na faɗa maka, na farko dai za a samu naman su, yana kiwatawa, ana haifarwa, ana yayewa, ana sayarwa. A wannan lokacin kaga na farko da shi karan kanshi ya wadatar da kansa daga talauci. Insha Allah. Wannan kenan. Sannan kuma wanda suka siya ko kuma inda aka rarraba, su ma sun samu wato abinci, tunda yana da ƙila yin wani abu wanda shi bai iya yin kiwo, yana da wasu hanyoyi na samun kuɗinsu. To nan ga mai kiwo kuma ya haifar masa da abin da zai ci, tunda duk wani ɗan adam zaka samu abin da yake a wannan ɓangaren ƙila ba shi a wannan ɓangaren. To shi ya yi harkokinsa, sawa a gwamnati yake aiki ko ɗan kasuwa ne ko wani abu, to kaga ya samu abin da zai siya, shi kuma ya ba wancan, shi ma kaga ya samu abin da zai kashe ko yi wasu buƙatunsu daban. Wannan kenan. Ko kuma ya zamana idan wannan bawan Allah mai kiwo ya riga ya mallaki dabbobi da yawa, domin akwai wanda suke mallakan dabbobi da yawa wanda har za su haɗa garke guda. Wannan a lokacin nan kila shi ba zai iya tasarrufi ba, zai iya wato kula da su gaba ɗaya ba. To sai ya jawo mutane daban-daban ya raba musu garke garke garke, suna zuwa suna kiwo. Idan sun yi wannan kiwon ana biyan su wani abu. To kaga wannan shi ma wannan wanda yake yin aka ɗauke shi hayan yin kiwon nan ya samu Abin shiga.
Ya samu abin yi.
Kaga ya wadata daga gwamnati idan aka ce ba a samu aiki ba ko wani abu, kaga ya wadata daga gwamnati, wani ne zai shiga gurbin shi a wajen aiki.
Tabbas.
To Malam Yunus Musa Inuwa, dangane da shi maganar da kake magana akan cewa shi wannan mutumin ya zamanto fatarsa ko kuma wani abu ya yi amfani da ita. Yanzu magana anan, taya gwamnati za ta zamanto ta samu tattalin arziki a maganar fata ko maganar nama ko maganar shi karan kansa nonon? Bi ma'ana gwamnati za ta inga ɗiba ne tana fita da su wasu ƙasashen duniya ana siyarwa, bi ma'ana in aka siyar a kawo wannan mutumin percentage, ko kuma a gwamnatin za ta siya ne a hannunsa, wannan in ma ta samu percentage ko ta samu asara nata ne?
Eh, a wannan lokaci tana samu ba tana samun tattalin arziki ne kamar yadda ka sani idan mutum ya yi kiwo. A wannan lokaci za ka samu kila an kai kasuwa. Tunda an kai shi kasuwa, kaga gwamnati tana da wani haraji, revenue a wannan kasuwan na shanu ko na dabbobi daban. Idan aka samu wannan, sannan kuma fatansa idan aka sayar domin za a fitar da shi waje. Gwamnati dole in duk abin da za a fitar da shi waje, gwamnati ta samu wani hanya na samun tattalin arziki, kuma za a shigo da kuɗin, kuma za a kashe kuɗin a ƙasa, domin duk wanda ya kawo kuɗin a ƙasan zai kashe kuɗin, kaga an ƙara samun wani shigowa na tattalin arziki. Sannan kuma nonon wannan dabba ana yin kamfanonuwa da shi, ana buɗewa kamar su yogurt da wasu abubuwa.
Ma'ana irin nonon da ake shigo da shi kenan Shi ma ita ma ƙasa za ta iya yi
Irin nonon da ake shigo da shi. ita ma ƙasa za ta ƙaru da shi mana, tunda duk kamfanin da aka buɗe ka ƙasa ta san da shi, kuma ƙasa tana ƙaruwa da wannan kamfani.
To malam, yanzu a sa misali, ya za a yi gwamnatin tarayya, ko in ce gwamnatin jiha ce take da wannan alaƙar, ko kuma gwamnatin tarayya wajen ta take ta bunƙasa kiwo a ita ƙasar tata?
A wannan ya danganta kuma gwamnati da duk jihar da kake, wannan gwamnatin jihar ne take da wannan ikon da za ta ƙaru da shi.
Kenan ba ruwan federal, ko in ce ba ruwan gwamnatin tarayya a cikin
Ba ruwan gwamnati. Za ta iya zama da ruwanta a lokacin da ya zama na mutum ya kai wani matsayi wanda shi da ƙasa yake aiki, kamar da na faɗa maka, idan za a fitar ƙasa, kaga dole gwamnatin tarayya ne take karuwa da shi. Amma kuma idan daga wani local government ne, wani ƙauye, wani karkara, za a kai wani waje a nan state ɗin, kaga state ne za ta ƙaru da shi.
To duba da yadda kai magana a baya kan cewa gwamnatin tarayya, ko in ce gwamnati, za ta iya samun wannan, ya zama za ta iya samun tattalin arziki dangane da wannan nona. Kenan zai yi kenan gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, duba da kai magana akan wannan mai garken wanda ya tara wannan garkunan, zai zamanto ya samu wani wanda zai zamanto kamar ya neman aikatau yana biyan sa, kaga an samu rashin zaman banzansa, ma'ana an rage wa gwamnatin tarayya wani abu kenan. Wannan zai yi daga gwamnatin tarayya zamanto kenan ta samu, ko in ce gwamnatin jiha ta samu wa'annan abubuwan kiwon ta rabawa al'umma.
Eh, kamar
Bi ma'ana kamar shi abubuwan kiwon akuya ce, ko kuma a tinkiya, ko kuma saniya ko raƙumi, wanda za a raba wa al'umma, ya zamanto gwamnatin tarayya za ta inga amfani ne da nonansa, ko kuma a za ta inga amfani da fatarsa don ganin an ci tattalin arzikin ƙasa ya
A kamar yadda na faɗa maka daga baya, ai ta gwamnatin tarayya ba ta da iko ko ta ce dole sai ta raba muku dabbobi. Ku za ku, kamar yadda na faɗa maka daga farko, kai za ka bi hanyar da za ka samu ko ka gada ko kuma ka siya ko kai wani harka na kwadago har ka mallaki wannan abu. Idan ka mallaki wannan abin, ita kuma a lokacin gwamnati, tunda kai na farko dai ka wadata da karan kanka, kamar yadda na faɗa maka a baya. Na biyu kuma ka za ka sanadiyan wadatar da wasu. Kamar yaya? Na farko dai kaga an samu wato rage zaman banza. Wannan kenan na farko, an samu rage zaman banza. Na biyu za a samu albarkatun wato albarkatun ƙasa. Kamar da na faɗa, kaga akwai jima. Kaga a nan an samu wanda za su yi jima da sauransu na fatan dabbobin, na manya ne ko na ƙanana, za a yi takalma da shi sauransu.
Wato in muka yi duba akan abubuwan kenan a zaman banzan da al'ummar matasan ƙasa, bi ma'ana ƙasar Najeriya, duba da yadda za ga yanzu ƙasar Najeriya ita ce ta farko a duniya wajen tara 'yan zaman banza a ƙasa kenan. Kenan sa misali kiwon nan, ko kuma in ce wannan harka ta kiwo kenan, zai zamanto ba ma iya kaɗai ga bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ba, a iya kaɗai da samo wa mutane, ko in ce matasa, aikin yi. Duba da yadda kai magana, bi ma'ana fatar su zai zamanto bacin da gwamnatin tarayya ta samu wannan fatin, ba ma sai an fitar da su ƙasashen ƙetare ba, bi ma'ana za a zamanto cewa za a iya kamfanonuwa, ya zamanto ana yin jaka kenan da takalma a kai.
Kwarai da gaske, za a yin kamfanonuwa da shi wanda ka kasan mu ta wadata ta shigo da wasu abu daga wani ƙasa, sai dan kan dan ana so, ba wai dan an rasa ba. Za a yi takalma, za a yi jakankuna, za a yi wasu abubuwa daban-daban da wannan abu.
To zai za a yi gwamnatin tarayya zamanto, ko in ce gwamnatin jiha ya zamanto ta, tunda abu ne na gwamnatin tarayya, za a ce gwamnatin tarayya ta buɗe bi ma'ana kamfanonuwa wanda yake samar da fatu, ko in ce wanda zai samar da fatu, ya zamanto ana yin wannan jakunkuna da wannan takalman don rage zaune gari banza a ƙasa Najeriya.
Eh, yanzu wannan kuma ya rage ga gwamnati.
Na'am.
Za ta iya ƙoƙari domin ta samar ma da matasa wato kamfanonuwa da wanda masana'antu wanda ya ta'allaka da kiwo, sawa'an ba ma sai fatin kaɗai ba, da harkan wato taki, ya zamana ana tsara takin wannan takin dabbobi, wanda a yanzu kamar yadda ka sani takin dabbobi wato yana daga cikin manyan taki wanda manoma suna buƙatar sa, wanda ya fi wannan takin zamanin ƙarfi.
Na'am. Na'am.
Ana cin gajiyarsa, domin duk lokacin da aka samu takin shanu ko takin wani dabba daban haka aka sa shi a guri, za a yi noma, kaga manoma za su ƙaru da shi, wanda aƙalla yana iya yin shekara 3, shekara 4, na shekara 1 fa idan aka sa yana iya shekara 3 yana ana cin gajiyan wannan waje, amfani yana yin kyau.
Na'am. Tabbas.
To saboda haka ya kamata gwamnati ta samar ma da matasa wato kamfanonuwa da za a aiwatar da irin waɗannan abubuwan ta wajen fata ne, yin takalmi da yin jakankuna da sauransu, da kuma wajen takin zamani ɗin nan da ake kawo shi ana sayan shi da tsada.
Na'am.
To wannan takin da muke da shi na dabbobi ya fi wancan takin muhimmanci.
Ya fi wancan takin kyau kenan da muhimmanci.
Ya fi shi muhimmanci, ya fi shi kyau.
Bi ma'ana a alal akal, ko in ce bi ma'ana a mahanga, shi karan kansa kiwo wani abu ne na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, bi ma'ana bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ta ɓangaren noma da bunƙasa tattalin arziki ta ɓangaren zaune gari banza, ya zamanto an samu masa aiki.
Ƙwarai da gaske.
Duba da yadda ke magana akan cewa shi karan kansa takin dabbobin, bi ma'ana na shanu, kamar ya fi takin zamani shi ƙarfi wajen wajen samarwa da
Ƙwarai, ya fi takin zamani wajen samar ma da manoma ingantaccen wato noma mai kyau.
Kenan in muka yi duba iya kansa kiwo yana samarwa da mutane aiki sama da abin da ba ma a zato, tunda zai samu musu aiki a karan kansa kiwon, sannan zai samu musu aiki a karan kansa kashin da dabbobin suke, shi ma wani aiki ne kenan.
Eh, ƙwarai, zai samar musu da aiki kuma a kan dabbobin suke wani aiki, domin yanzu da tsada ake siyan shi.
Na'am.
Da tsada ake siyan shi, ba ma ka samun sa. Shi yasa yanzu ko manoma ne ka tambaye su, idan aka samu har nema ake ma a samu wani Fulani suna so a zo su zo su zauna, ko a kwashe musu ko ma su zo su zauna a wajen da ake yin noman, sai ruwa ya sauka sai a ce su tashi.
Na'am. A kwashe musu taki.
An riga an samu takin.
Na'am.
Ruwa ya daka sai a yi huɗa, shi kenan a shuka iri, ka ga masara ya yi kyau, ko ka ga wani kowane irin hatsi ne, dawa ne, gero ne, sai ya ga ya yi kyau.
Masara ta yi kyau. Na'am. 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 To Malam Yusuf Musa Inuwa, ya za a mutum ya zamanto ya yi kiwo a lokacin dangane da zaka ga ita dabbar akwai irin cututtuka da in ta samu guda ɗaya zai zamanto kamar ta samu garken gaba ɗaya? Duba da yadda abubuwa zaka ga yanzu abubuwa ne ya zamanto na zamani, akwai ilimi a ɓangaren abubuwa. Ya za a mutum ya zamanto zai yi kiwo, ya zamanto kuma yana buƙatar irin wannan mahangar ta ilimi na wajen kiwon, yadda in ya gane wannan dabbar tana da matsala, ya za a yi wannan lokacin?
Eh, to a wannan lokacin kaga na farko dai wannan magana ne wanda ya kamata a jefa shi ga hukuma.
Na'am.
Ya kamata a yi ƙoƙari a samar ma da makiwata malamai, malaman dabbobi wanda za su iya gane abin da yake sabbaba musu cuta da kuma maganinsa a daidai wannan lokaci, sai a kiyaye, a wayar ma da mutane kai a irin wannan al'amura, sai a samu wato a kiyaye.
Makiwa. Na'am. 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 Na'am.
Kuma ko da cuta ya shafi wani, to za a yi ƙoƙari a cire wannan dabban daga wannan wajen har a samu ta warke, saboda kar ya shafi wa'yancan masu kyau, eh, masu lafiya.
Wa'incan masu kyan kenan. Na'am.
Shi yasa hakan ya kasance wato kamar yadda na karanta a Kano a yanzu haka, da duk rana ana iya samun wato dabbobi da sun kai ma 2,400 da wani abu wanda ana yanka su ne ba a san rai ba saboda rashin lafiyansu.
Na'am.
Saboda rashin lafiyansu. To kaga dole a sama wato kamar wata asara ce ana yankawa, to saboda ba a so ba, saboda sun kamu da cuta ko ana tunanin abin, kaga dole ya zama an faɗi a kai, za a samu asara, domin ya kamata a sayar da shi 10,000 ne, da ƙarshe za a iya sayar da shi 6,000 ko 7,000, ba yadda aka so ba.
Kenan kamar wata asara ce da su kansu makiyaya suke samu kenan. Kuma duk abin da aka sayar ba a so ba, dole ya zamanto an waɗa kai. Tabbas. Na'am. Na'am. To Malam Dr. Kwanci Malam Yusuf Musa Inuwa daga garin Kaduna, garin Saminaka, duba da kwanci duba da za mu tafi hutun rabin takaitaccen lokaci, insha Allah mun dawo sai ya zama to mun dora daga kan nukuɗar da muka tsaya. To masu kallon mu da sauraron mu, kakku nesa daga akwatin talabijin ɗinku, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci domin mu karɓi wannan saƙon.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, za ku iya kasancewa da mu daga, ko in ce za ku iya sharakawa da mu ta lambobin da suke wucewa daga akwatin shashar ku, sannan za ku iya samun mu daga YouTube, abubuwan sada zumunci wato Facebook, su YouTube da kuma Twitter. Kawai rubuta New Africa TV Hausa domin ka ga sababbin shirye-shiryen namu. Malam Yusuf Musa Inuwa, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To Malam Yusuf Inuwa, kamar yadda muka tafi mun ɗauko nukuda mai kyau wadda ka ɗauko maganar cewa su makiyaya da manoma, inda zaka ga sun je makiyayan kamar manoma suna kirawo su, suna zuwa gurin su, bi ma'ana in sun je gurin su in damuna ta yi ya zamanto an tasar da su, tunda ruwa ya kwararo, ya zamanto sun yi amfani da wannan taki. To Malam Yusuf, baka tunanin a da kenan, duba da yanzu za ga akwai rikici tsakanin su kansu manoman da su kansu makiyaya?
Wato har yanzu ko da akwai rikici baya hana kuma a ce akwai wajen da aka haɗu kuma kowa ya san yana ƙaruwa da kowa. Shi makiyayi ya san yana ƙaruwa da manomi, shi ma manomi ya san yana ƙaruwa da makiyayi. Ko da rikici ya shiga tsakaninsu. Eh, ai kamar zaman yau da kullum tsakanin aboki ko mata da miji.
Bi ma'ana Kamar kana nufin kenan shi makiyayi ya bashi taki, shi kuma makiyayi, ko in ce makiyayi ya ba wa manomi taki, shi kuma manomi ya bashi shukokin da ya dasa kenan shanunsa su cinye kenan.
Ba haka ake nufi ba.
To ake nufi?
Ba haka ake, abin da ake nufi shine idan makiyayi ya samu, idan manomi ya samu ya kira makiyayi, ya samu ya taimaka mishi ya zauna a wannan waje, ya ƙaru da wannan taki. Bayan an gama, an yi shuka, an yi noma, an yi komai, an zo an cire wannan amfani, an cire wannan amfanin, ka ji wannan magana. Bayan an cire wannan amfani, to daidai lokacin da ake ce mishi kaka, to makiyayi shi kuma zai zo ya ƙara zama a wannan waje domin ya ci karmami ko ya ci wannan kayan da aka tashi aka cire na amfanin aka bar wannan karikitan. Kamar karan masaran ko kuma karan dawa ko wasu abubuwa ko arawan wake ko wani abu kamar haka. Wannan makiyayi na buƙatar sa tunda da kuɗin shi zai je ya siyo, amma an zo an ce ya ci kyauta.
Ya ci kyauta.
To kaga dole ya ji daɗi. Kaga akwai haɗin kai tsakanin su ko da an samu saɓani.
To Malam Yusuf Musa Inuwa, me mahangar ka duba da zaka ga yanzu a misali a ce ko duba da yanzu akan batun kiwo muke magana akan tattalin arziki. Duba za ka ga yanzu kiwo sai ka ji ɗan birni ko in ce ɗan cikin ƙwaryar birni yana magana cewa kiwo an bawa 'yan karkara da mutanen ƙauye, 'yan cikin gari ba za su yi ba. Kuma ana magana ne na tattalin arzikin ƙasa, wanda tattalin arzikin ƙasa bai bar ɗan ƙauye ba, bai bar ɗan birni ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Eh to wato ko da mutum ya faɗa haka, duk da cewa ita rayuwa tana canjawa mutane. A lokacin da kake ganin kai wannan shine mafita a wajenka, ko wannan shine kake ganin zaka samu ci gaba a wajenka, ko wannan shine kake ganin gun zaka riƙe kanka, ko wannan shine kake ganin hanyar da zaka samu ma ƙasa ci gaba, to a wannan lokacin shi kuma wani akwai wanda yana ganin shi ba hakan ba ne, shi kuma yana da wata hanyoyin daban-daban. To saboda haka rayuwa haka take, idan wannan ya zo ya taka wannan matsayin, sai wannan ya zo ya tsallake wannan matsayin. To ɗan birni in dai ya samu wani aiki da yake ganin ya fi wannan babban aiki wanda shi ma za a iya samun wa ƙasa tattalin arziki da ci gaba, to ba laifi ba ne. Amma in baya irin wannan ayyukan, kawai ya tsaya ne ya zama ɗan zaune gari banza a birni, sai yawo yake a gari da zama da kuma yawo a tasha da kasuwanni, to wannan laifi ne. Tunda shi wannan kiwo, wato kamar yadda ka sani, yana kawo wanda wasu ma suna tunanin su kiwo ya fi noma kawo ma ƙasa tattalin arziki.
Kamar ta yaya kenan?
Wasu na ganin haka. Kamar ta yaya? Shine kamar yadda kaga yanzu idan mutum yana da dabba kamar ƙwaya biyu ko uku, kamar saniya, kana da shanu ƙwaya uku ko mu ce biyar, kuma shanun nan kai sa'a dukansu mata ne, suna iya haihuwa a shekara, duka duk shekara suna iya haihuwa. Ka fahimci magana ta?
Wata sau biyu ma, na'am.
Wata sau biyu ma.
Tabbas.
To mu kaddara cewa ma sau ɗayan kawai.
Na'am.
Za a iya samun sau biyu, amma mu kaddara cewa sau ɗaya ne.
Na'am.
A shekara kana da shanu biyar. Wannan fa mai ƙarami kenan. Ta haihu masa sau biyar, ta haihu masa sau ɗaya ɗaya ƙwaya biyar, an haifi nawa?
10.
An haifi 10, an haifi biyar sun zama 10.
Na'am.
To wannan 10n da suka kasance, shi kuma a shekara ƙila buƙatunsa bai wuce na saniya ƙwaya ɗaya ko biyu.
Na'am.
A yanka ta a babban sallah ko kuma bikin 'yarsa ko wani makamancin haka.
A yanka ta a babban sallah ko biki, ba kowa ne ma zai ka yanka a biki ba ya ce zai ci sa ƙwaya ɗaya ba.
Ba kowa ne kenan zai yanka a biki ba kenan.
Nan na maka maganan ko a sami hidima na suna ko na biki ko na haihuwa ko na wasu abubuwa shine wannan.
Tabbas, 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 tabbas. Sallah babba ko wani makamancin haka, tabbas.
Amma mai saniya biyar ba dole ne yanka iya sai yanka saniya ƙwaya ɗaya ba, ko kuma bikin yansa ko bikin wani abu yanka ƙwaya ɗaya, a'a.
Na'am, na'am. Mm.
Kaga kila bai wuce hidima da ƙwaya ɗaya ko biyu ba, an samu riban nawa?
Na'am.
Kaga akwai takwas.
Akwai, na'am.
Idan Allah ya kai mu baɗi, idan mata aka haifa wa idan da iyayen suna nan kuma sauran ukun da aka haifa suna nan kuma duka mata ne, kaga nan baɗi suka ƙara haihuwa, kaga an ƙara samun wani abu.
Mm. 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 Tabbas.
Abin da ke so gane dai shine shi suna ikirarin masu kiwo cewa su a shekara ba su da wani lokaci wanda suke tsayawa. Shi yasa suke ganin ya fi kawo ma ƙasa tattalin arziki akan noma. Su kuma noma suna tunanin akwai wani mausumi, akwai wani lokaci na ruwa wanda idan mutum ba noman rani yake ba, idan ruwan nan ya ka ɗauke aka kawo amfanin gona gida, sai dai a yi ta cin wannan amfanin sai kuma ruwa ya ƙara faɗi.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Shi kuma makiyayi ba haka ba ne. In yana kiwon nan har tsawon shekara yana nan yana wannan kiwon tasa.
Na'am. To Malam Yusuf Musa Inuwa, duba da zaka ga muna da ko in ce duba zaka ga a ɓangaren cin Najeriya ana da ƙarancin kamfanonuwa wajen sarrafa jaka da takalmi, kuma duba zaka ga akwai makiyaya da dama wanda suke yin kiwo, wanda kuma ake yanka wannan shanun da akuyoyi da tinkiyoyi a ƙasa Najeriya, musamman ma arewacin ƙasa Najeriya.
Mm. Mm. Mm.
To Malam Nura, ko in ce Malam Yusuf Musa Inuwa, su waɗannan fatin da makiyaya suke ɗiba, suna ɗiba ne suke wa ita gwamnatin tarayya, ita kuma duba gwamnatin tarayya ko kuma wata gwamnati a nan ta fitar da su ƙasar ƙetare kenan, ya zamanto an sami abin yi ko kuma an ƙara samo wa ƙasa tattalin arziki.
Mm. A'a, bai yiwuwa kuma don manomi ko ai makiyayi ya ci gajiyan amfaninsa an siyar ne ko ya yi amfani da shi shi kan shi wannan fatan kuma ya ba mu gwamnati.
Makiyayi, na'am. Mm. Na'am.
Ba haka ake nufi ba.
Na'am.
Zai zo akwai dillalai masu siyan fatu wanda su kuma sana'ar su kenan kamar yadda na faɗa maka.
Na'am. Na'am.
Ko dai a sarrafar da shi a ƙasa a yi takalma idan an buɗe kamfanoni idan akwai kamfanoni masu irin wannan, ko kuma ya zama wa'innan masu babban ƙarfin da suka tara fatu masu yawa za su iya haɗa shi, dama su kamfani ne, su samu su fitar da shi waje.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Akwai gun da ake saya daraja ƙila sama da wannan, ƙila sama da cikin ƙasa.
Na'am. Na'am.
To sai ya zamana wannan tsakanin su ne kawai, ita hukuma abin za ta ƙaru da shi kawai wannan fitarwan da shigo da kuɗi da siyarwa da masu zaman banza da waye da su za su ƙaru da su, amma ba wai ainihin kuɗin ne za ta ƙaru da shi ba.
To Malam Yunus Musa Inuwa, duba da ana magana ne akan tattalin arziki, bi ma'ana ana magana akan tattalin arzikin yadda kiwo yake kawo ƙasa tattalin arziki, kuma yawancin maganar mu za ga muna magana ne akan fatin nan an same su ana sayarwa da dillalu, ba ma ana sayarwa da gwamnatin tarayya ba.
Mm. Mm.
Sannan wa'annan dillalin suna fita da shi ne ƙasar ƙetare, zamanto an je an yi wannan sarrafa fatin nan zamanto takalma da jakunkuna.
Mm.
To Malam Muhammad Yusuf Musa Inuwa, ya kake gani ya zamanto me ya kawo, bi ma'ana gwamnatin tarayya ba zai zamanto ta kasance ta yi wa'annan kamfanonuwa a ƙasa Najeriya ba, duba da zaka ga muna da yawan matasa, muna da yawan waɗanda suke da qualification akan abin ma da za a yi, maybe ma wani ɓangaren abin da za a karanta, ko in ce wani ɓangaren abin da za a yi da takalmin nan wani ya je ya karanta. To Malam Yusuf Musa, ya mahangarka kake da wannan mahangarka a wannan ɓangaren?
Eh to wannan dai na farko kamar da na faɗa maka, ya kamata gwamnati ta kula ta ba da gudunmawanta, ta yi ƙoƙari ta wannan waje domin buɗe kamfanonuwa na harkan fatu kamar da na faɗa maka, ko sarrafa takalmi ko jakunkunan da aka faɗa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To idan ta kai ƙoƙari ta kai haka, zai zama ita ta ƙaru kuma mutane al'umma sun ƙaru.
Mm. Na'am.
Ba sai an fitar da shi waje ba ko kuma ba sai an ji ana siyo takalma daga waje ba.
Mm. Mm. To sannan Malam Yusuf Musa Inuwa, duba da zaka ga tambayar tawa za ta ƙara komawa ne karkara, tunda za ga yawanci a karkara za ka samu ana waɗannan kiwuka.
Mm.
Sannan za ga yanzu 'yan karkara su ma kamar yadda 'yan birni suke musu irin kallon irin kamar a samu misali irin kallon raini da sauran kallallaki, za ga sun aje wannan kiwon sannan sun taho karatun boko. Kuma in suka taho karatun boko a gama ɗin nan, rashin aikin yin nan za a ƙara samu, bi ma'ana ba za su koma su ce za su yi wannan kiwon ba, duba da yadda zaka ga kamar kallon da suke musu ba za su koma wannan gurin ba su zamanto za su yi kiwo.
Mm.
To Malam Nura, me shawarar ka a nan gurin?
A'a, wannan abu ne a fili ai. Ai dan mutum ya tashi kuma daga ƙauye ya je ya yi karatun boko ya dawo, ai abin da ake so ci gaba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wai na ce wai rashin kiwo.
Bi ma'ana ci gaban ya daina kiwon kenan ya tafi aikin gwamnati koko?
A'a, ai ba za kuma a duƙufa gaba ɗaya a tsaya a kiwo gaba ɗaya ba.
Na'am. Na'am.
Dole a sama wayannan sun bi ɓangare kaza, wayannan sun bi ɓangare kaza, kamar da Allah yake cewa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum Yahdharun.
To ai ina magana ne. Mm. Na. Na.
To dole sai an samu likita, sai an samu makiyayi, sai an samu manomi, sai an samu lecturer, sai an gashi nan dai duka. To lokacin da zai tashi shi kuma ya je ya yi karatu na boko ko na addini ko kuma wani irin karatu ne, ya dawo, shi kuma akwai gun da al'umma tana buƙatar sa a wannan waje. To kaga ba dole ne ya tsaya a wajen wannan kiwon ba, ai kuma an haifa masa ƙanni ko kuma shi ya haihu, to wannan din za su ci gaba da wannan kiwon har su ma su ƙara samun wani abu, wasu kuma su ƙara zuwa. Ba wai za a dunkufa ne a kiwon gaba ɗayansa ai.
Na'am. To Malam Muhammad Dr. Yusuf Musa Ino, baka ganin yawanci makiyayan nan kamar a misali Fulani ne a yawanci waɗanda suke kiwo a ƙasa Najeriya, kuma ba Hausawa bane ba? Duba da za ga Fulani wai ba yanka shanu suke ko wani abu makamancin haka ba, suna samu ne daga cikin wannan shanun na mazamanto suna tatsan nono da sauran abubuwa. Ya za a zamanto an samu tattalin arziki a wannan abin kenan haka?
To kai so kake sai an yanka sha, sai Fulani sun yanka shanu kuma za a samu tattalin arziki?
A tun ana magana ne magana fata, ana magana maganar nama, a raba su ƙasashen ƙetare, zamanto an samu kuɗin shiga daga ƙasa Najeriya.
To ai To ai dole kuwa in dai za a kiwata su, dole kuwa za a yanka.
Ai
Ba dole sai shi da ya kiwata zai yanka ba. Ai kamar yadda na faɗa maka ne, idan mutum yana harka na abu kaza, yana harka na kiwo, shi kuma a wannan wajen yake samun kuɗi. Shi ba aikin shi ya ci ba. Shi aikin shi ya kiwata, ya rene shi har ya kai wani manzali, wani waje a sayar. Shi kuma ya samu wannan kuɗin ya biya buƙatunsa, sawa'an hayan gida ne, ka gane, biyan kuɗin makarantar yara ne, ka gane, noma ne, siyan taki da wasu abubuwa, ka gane, da kuma hidindimu na yau da kullum na sallah ko na yau da kullum na juma'a. To shi kuma wanda suka siya din su ne ai za su sarrafa shi, an yanka shi, an yi wani abu da shi, an ci naman sa ko madararsa ko wani abu daga ciki, kamar in kaji ne, kamar kwai da sauransu. Kamar misali, kamar da muka sani a Legas, yanzu an yi ikirari a Legas a duk rana ana yanka shanu 7,000.
Masha Allah.
A duk rana. To shikenan kuma dan an yanka shanu 7,000 bai isa ba a ce sai kuma makiyayi ya yanka nashi da kanshi kullum. To ya yanka ya mai da shi.
Gaskiya ne, malam Dr. Yusuf Musa Ino. To duba da yadda maganar mu ta farko ba kamar ba mu taɓa maganar mu ta farko ba, magana ta farko akan yadda kiwo a tattalin arzikin ƙasa. Yanzu magana ta za ta dawo gurin ka, ya za a yi gwamnatin tarayya, tunda ana magana ne a in aka ce ƙasa ana magana a gwamnatin tarayya ba gwamnatin jiha ba. Ya za a yi a matsayin gwamnatin tarayya, matsayin ta na uwa ga al'umma, ya zamanto ta samu tattalin arziki a ɓangaren kiwo?
Ƙasa za ta samu wato tattalin arziki ne a ɓangaren kiwo kamar haka. Na farko dai, wato makiyayan nan sun yi kiwon su, bacin sun yi kiwo an raine su, mutane sun zo sun siya. A daidai wannan lokaci za a samu abinci kamar haka. Na farko za a samu nama, kaga an samu abinci.
An samu.
Na biyu za a samu madara, kaga an samu abinci. Na uku za a sama wato ƙwayaye idan kaji ne, kaga an samu abinci. To a daidai wannan lokaci ya toshe ma ƙasa wani ɓangare na tattalin arziki da za a samu na ɓangaren abinci. Na biyu za a samu ma'adanan ƙasa. Kamar yaya? Za a samu masu jima, wanda a wannan lokacin mutane dubu nawa za su ringa yin wannan harkar na haɗa takalma ko na haɗa jakankuna. Na biyu za a sama wato madaran. Madaran nan za a yi kamfanoni da shi kamar yogurt. Na uku za a samu wato ƙwayaye kamar yadda muka sani, ɓangaren kaji da agwagwa da jimina in ana kiwon jimina.
Ɓangaren kaji su agwagwa sauran Ita ma ana yi.
Ka fahimci magana ta?
Na'am.
Na uku za a toshe ma ƙasa ɓangare na kaman taki, domin a maimakon mutum ya sai taki na zamani ya zuba a shekara gwamnatin tarayya ce tallafawa ko gwamnatin jiha za ta tallafa da taki.
Tunda gwamnatin tarayya ce mafi yawanci za ka ko jiha ce take tallafawa.
Ka ga manoma suna ta korafi akan taki. To a daidai wannan lokacin za a rage korafin nan da ake, tun da wannan shanu da suke ana fitar da taki. Ka fahimci magana ta? Kuma bayan fitar da taki kuma bayan gidan shanu ana yin magani da shi. Kamar yadda ka sani, maganin fata yana maganin ƙuraje na jiki da sauransu. To kaga an ƙara samun raguwa na wani abu. Na huɗu za a samu wato ɓangarorin wannan Ayyuka da manoma suke yi na gona, a maimakon a zo da kayan zamani na tarakto, duk da cewa zuwa da shi ɗin bai hana kuma a aiki da wancan, kuma zuwa da shi ɗin ba aibi ba ne, balma ci gaba ne.
Tabbas.
Amma har ga haka manoma suna aiki da dabbobi ta ɓangaren huɗa, kamar dabban shanu ana yin huɗa da su ko bajiya da su.
Tabbas. Na'am. Na'am.
To wannan kenan. Sannan kuma na biyar, ana aiki da wannan dabbobin wajen manoma suna aiki da shi wajen ɗauko kayan nan da aka aikata a gona, kamar raƙumi suna ɗaukowa ko kuma shanun kansu ko jakuna.
Na'am.
Suna ɗauko wannan abin da aka sarrafa shi a gona zuwa gida.
Tabbas.
To kaga duk wayannan abubuwa ne wanda idan aka samu wato makiyaya suka kiwo aka samu wannan abubuwan, duk natijan da zai fitar kenan. A maimakon a ce ba tarakto, ba motoci, ba hanya, ba kaza ba kaza, to shi wayannan abubuwa duk ba sa buƙatar wayannan.
Na'am. Na'am. To duba da yadda kai maganarka akan gwamnatin tarayya yadda za ta samu tattalin arziki a game da shanu. To Malam Yusuf, baka tunanin ko in ce baka ganin cewa a gwamnatin tarayya ita, tunda ana magana ne na tattalin arziki, baka ganin a karan cewa ita gwamnatin tarayya za ta iya samun wasu tawaga ko kuma za su iya samun wata al'umma wadda za ta samu su suna wanda za su inga zuwa gurin makiyayan nan suna karɓar kuɗin revenue a tattare da su, wanda za a samu da matasa aikin yi akan haka?
A'a, in dai wato makiyayi kawai yana harkansa ne na kiwo a gonansa ko a gidansa ko kuma a daji na Allah.
Na'am.
Ka fahimci magana ta?
Daji na ƙasa.
Daji na ƙasa to.
Na'am.
Daji na ƙasa.
Na'am.
To an bari kawai a yi ta kiwon nan su ci gajiyarsa. Kamar yadda mun sani, Najeriya tana da wajen hekta miliyan 92 a ƙasa, wanda kuma ana cin gajiyarsa, makiyaya suna cin gajiyarsa, manoma kuma suna cin gajiyarsa.
Na'am. Tabbas.
To saboda haka ba na tunanin in dai ba kasuwa ya shiga ba, in ba kasuwa dabbobin nan suka shiga ba ko wani abu, amma a gida a ce a yin shiga kasuwa wannan ya inganta, tunda ya zo zai karɓi kuɗi ne kuma ya yi aiki da wannan wajen, kuma an gina shi ne domin ƙaruwan al'umma.
Wato kana ganin in ya shiga kasuwa dabbobin suka shiga kasuwa a karɓa kenan. Tunda ya zo zai karɓi kuɗi ne kenan. Tabbas.
To saboda haka dan an dan tatse shi an dan karɓi wani abu daga gare shi ba laifi ba ne, amma yana gidansa ko yana gonansa ko yana abun nan a zo a ce za a karɓi rabano.
Gaskiya ne. To shikenan Malam Yusuf Musa Inuwa, za mu ƙyale ka ka sha ruwa mara za mu ƙyale ka ka sha ruwa kafin mu je mu karɓi wannan saƙon.
Haka ba ne.
To masu kallon mu, ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku, za mu je mu karɓi wannan saƙon.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga takaitaccen hutun rabin lokaci wanda muke tattaunawa akan kiwo game da tattalin arzikin ƙasa tare da ɗan uwa Yusuf Musa Inuwa. Kar ku manta, za ku iya kasancewa ko in ce za ku iya sharaka da mu ta lambobin da suke wucewa daga akwatin talabijin ɗinku ko kuma Facebook ko Twitter ko kuma YouTube. Rubuta New Africa TV Hausa domin kallon shirye-shiryen Musa. To Malam Yusuf Musa Inuwa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkanmu dai.
To Malam Yusuf, mun tafi kana magana akan nukuta mai kyau, magana akan cewa gwamnatin tarayya ko in ce gwamnatin jiha ba yadda za ta yi ta karɓar wa shi wannan makiyayin kuɗi ko in ce kuɗin rabino in dai bai zamanto cewa ya shigo ko in ce ya to kasuwa domin ya sai da wannan shaniyar tasa ba. A nan muka tsaya sai muka tafi hutun takaitaccen lokaci. Ko za ka ci gaba ko akwai wani bayani akan haka?
Eh, sabida kaga idan aka ce gwamnati ta je ta karɓa musu haraji, wato shanu na cikin gidansu, ta yi ta karɓa musu haraji, babu wani dalili akan haka, tunda kamar yadda muka sani shi haraji ko kuma wato fa'idantuwa yana fa'idantuwa ne bi muƙabil a lokacin da na maka wani abu sai kai ma ka yi mun wani abu. To kaga wannan abu yana cikin gidansa ne, ciyawan nan Allah ne ya saukar da ruwa, tsirran nan aka yi suka ci suka yi komai. To kaga duk wanda aka je aka karɓa mishi wani haraji akan wannan zai ji ba a yi masa adalci ba. Kuma ita hukuma a koda yaushe muna fatan wato ta ringa yayi wa adalci kamar yadda muke yi kyakkyawan zato ga wannan gwamnati namu, alhamdulillah.
Masha Allah. To Malam Yusuf Musa Inuwa, duba da maganar ka ta baya, in mun dan dawo magana ta baya da kake magana akan su kansu bi ma'ana dabbobin nan, gwamnatin tarayya ba ta da alaka da ta saiwa su 'yan ƙasa dabbobi domin kiwo a ƙasar ta. To duba da yadda kai magana akan cewa zaka ga gwamnatin tarayya tana fitar da kuɗaɗe maƙudai wajen a ga an siyo da manoma wannan me bi ma'ana a siyo musu takin zamani wanda za su yi amfani a gonansu. To Malam Yusuf Musa Inuwa, duba da abin da ka faɗa zaka ga cewa ka ce su kansu makiyayan akwai wannan bi ma'ana kashin dabbarsu da sauran abu kamar ma ya fi wannan takin zamanin ƙarfi. To kake gani a game da gwamnatin tarayya dai mu dawo bi ma'ana ta an gabawa al'ummar ƙasa wannan shanun ko in ce wannan akuyoyin, wannan tumakan da raƙumai, duba da zaman banza da al'ummar ƙasa suke fama da shi, ya zamanto kana siyar da wannan abu ko kuma har ma gwamnatin tarayya za ta iya zuwa ta sai takin a wurinka?
Eh, idan gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta kawo wayannan ci gaba, ta kyauta idan ta yi su. Amma kuma kada ka yi muƙaranan shi da takin zamani da take kawowa. Shi takin zamani ta kawo maka abin da zaka ci gaba da harkan ka ne, ka bunƙasa harkan ka na noma. ba noman ta baka ba.
Duba da yadda ke magana Duba da yadda ke magana akan kamar shi kansa takin zamanin bai kai ƙarfin wannan kashin ko in ce ƙarfin abin da makiyayan nan suke samu.
Kwarai da gaske.
Na'am, bai kai ƙarfin takin zamanin da ake bayarwa.
Bai kai ƙarfin takin zamani ba.
To kaga ya kamata kenan gwamnatin tarayya ya zamanto akan wannan takin zamanin da take sayarwa, ya kamata ya zamanto kenan ta samu wannan shani, ya zamanto ta bawa al'ummar ƙasa, in ya so sai su inga samar da wannan abin.
Eh, idan ta yi haka ta kyauta kuma ta samar ma da ƙasa hanyar samun tattalin arziki da ɗeba zaune gari banza da marasa aikin yi da barayi da 'yan fashi da 'yan ta'adda da 'yan kidnapping. Duk idan aka yi haka za a warware a samu ma da ƙasa ci gaba. Eh, insha Allah.
To Malam Yusuf Musa Inuwa, kenan a tattalin arzikin ƙasa ba dole sai ɓangaren petroleum ba, ina nufin ɓangaren fetur, ba kuma dole sai ɓangaren noma ba. Shi karan kansa ɓangaren kiwo ya isa ya zamanto ya samo wa da ƙasa tattalin arziki kenan.
Kwarai da gaske, ko da bai samar mata 100% ba, zai samar mata da wani zai wato zai rufe wani kafa na rashin aikin yi, ko da bai rufe gaba ɗaya ba, tunda shi kanshi petroleum ɗin, man da ake takama da shi, da me aka samo shi? Kamar yadda muka sani, da noma ne da kiwo tun da shekaru da yawa da shi aka samu aka haƙo ma, wanda yanzu kuma mutane suke ganin ko abu ne na baya baya, wanda ba haka ba ne.
Duba da zaka ga gwamnatin Najeriya a wancan lokacin har ma da mafi yawancin lokaci, in banda shi wannan sabuwar tenuwar da ta zo, an rarrale ne ko in ce an sa ƙofa akan cewa fetur shine tattalin arzikin Najeriya. Lokacin da wannan gwamnati ta zo za ka ga akwai noma, akwai kiwo, akwai sauran wani abubuwa. Wata shawara kake da shi game da ka ba wa gwamnatin tarayya, bi ma'ana ka ƙara zamanto ka ƙara karɓa mata gwiwa akan wannan kiwon, bi ma'ana shi ma yana da cikin abin da ita ƙasa ta samu game da tattalin arziki?
Eh, shawarar da zan ba mu gwamnati shine kamar haka.
Na'am.
Na farko dai muna yi mata godiya da ta zo ta ka kawo mana tsari na mutane cewa a koma kiwo ko a koma noma. Wanda wannan abin ya ja mutane da yawa, alhamdulillah, sun samu sun koma sun gane wannan shine na asali.
Na'am.
Ba za a dogara da ko fetur ko dogara da wani aikin yi a gwamnati ba. Ga wanda bai samu ba, kaga zai fada wani hatsari da ba abin nan ba. To amma idan mutum ya koma ga harkar noma zai ji daɗi. Kuma kamar yadda gwamnati take ƙoƙarin ƙarfafa mutane wajen samar da taki, to muna ƙara roƙon gwamnati ta ƙara ƙarfin gwiwa ga manoma, kuma ta ƙara samar musu da duk wani harkoki da wani ayyuka da wani wato abu na aikin gona ko na kiwo da zai samar musu da ƙarin ci gaba.
Na'am.
Domin kamar yadda ka sani, gwamnatocin baya wato bata ba da kulawa akan hakan ba, da cewa kuma hakan bai hana cewa kuma wanda suke da shauƙi, suke da niyya na yin noman sun tsaya ba, sai dan kan rashin daraja da abu yake yi.
Na'am.
Manomin zai na ganin ya yi abu shekara guda, a da ƙarshe in ba sa'a ba baɗi ba zai iya maimaita wannan abin da ya yi ba, ganin cewa wannan hatsin nashi bai yi daraja ba. Kuma da ƙarshe hidindimu sun zo, a maimakon da ya shuka buhu 100 ya girba, to baɗi ya ƙara yin sama da haka, ko 150 ko 200, sai ya zo kuma da ƙarshe in ba sa'a ba zai iya maimaita wannan abin da ya yi ba. To amma to hakan sai ya sa mutane da yawa sai suka guji ma noman, kasancewan ba a samun amfani.
Na'am. Tabbas.
Yana amfani na karewa ne ƙarshe daga wanda ma bai yi noman ba. Yana da kuɗi, ɗan kasuwa sai ya zo ya siye, ko kamfanonuwa a je ta zo ta siye ta sarrafa shi zuwa biskit ko wani abu.
Tabbas. Na'am.
To hakan wannan ya sa gwamnatin da muke tare da shi a yanzu haka, da amfanin na daraja, yana ƙara mutum shauƙi, yana ƙara jin daɗi, domin idan ya yi baɗi zai ƙara yin wannan abin ya maimaita shi ko ya ninka shi.
Na'am. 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 Na'am.
To hakan ya sa mutane suna jin daɗin wannan noma, kuma muna roƙo gwamnati ta ƙara ƙarfafa musu ƙarfin gwiwa insha Allah.
Na'am. Masha Allah. To Malam Yusuf, wala kira kuma kake da shi ga al'ummar ƙasa, tunda yanzu mun ji kiran ka ga ita gwamnati, kira kake da al'ummar ƙasa, bi ma'ana masu kuɗi da su malamai da kuma 'yan kasuwa, wajen ganin ko hannun jari za su iya sawa akan ɓangaren kiwo da sauran abubuwa domin haɓaka tattalin arziki? Duba da yadda zaka ga shi tattalin arziki wai ba dole sai ita kanta ƙasa ba, har al'ummar ƙasar ma za su iya taimakawa ƙasa ta zamanto tattalin arzikinta ya haɓaka.
Eh, to na farko dai ina kira ga su kansu wato mutanen ƙasa su ƙara sa ma kansu tsari domin samar ma da kansu ci gaba da kuma samar ma da ƙasa ci gaba da samar ma da 'yan ƙasa ci gaba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda ka sani, na farko wanda bai da ƙarfi ya samu ya fara harkar noma ko harkar kiwo, wanda kuma yake da ƙarfi harkar kasuwa ne ya ɗan taɓa wannan kiwon ko ya taɓa wannan noma, domin bai san alkhairin da ke cikinsa ba.
Na'am. Na'am.
Tunda shi ya yanzu ka kama ɗan kasuwa maganan zai yi kamar shi abin da yake samu wancan duk wahala ne.
Na'am.
A'a, to bai hana ya ɗan yagi wani abu ya ba da ya taimaka ma wani ɗan uwan shi, ƙanin shi ne, 'ya'yan shi, 'yan uwansa ne, ya ce ga wannan yanzu ka sayi dabba kaza kai kaza domin a ga abin da za a samu, ko kuma idan ruwa ya faɗi ya je ya leƙa 'yan uwansa a ƙauye akan wannan idan ya leƙa 'yan uwansa a ƙauye.
Kenan ba ƙasƙanci ba ne ga shi shugaba, ba ƙasƙanci ba ne ga mutum ya bi ana yawa ɗan uwansa ko kuma yawa abokinsa kyautar dabba kenan.
Ba ƙasƙanci ba ne, ba ƙasƙanci ba ne.
Kuma ba wai ya bashi ba ne bi ma'ana in ya tafi ya yanka ta kenan.
Ba a ya ba shi ne domin a istismarinsa, domin a samu riba akan wani al'amarin, ba wai don ya yanka ta ba.
Na'am. Na'am.
Shi ma ya san an bashi, ai ya san dan a samar da ya samar ma kanshi ci gaba kuma ya samar da ƙasa ci gaba ne.
Don ya yanka ta. Na'am.
To saboda haka da yawa mu mutane muna raina wannan harkar noma, wanda kuma ana samu sosai sosai da harkar kiwo, kuma ana samu ba ƙarami ba, sai mutumin da ya taɓa shi zai gane haka.
Na'am, harkar kiwo. Na'am. Tabbas. To Malam Yusuf, duba da yadda zaka ga a ɓangaren kiwo akwai nau'i da dama, akwai raƙumi, akwai akuya, akwai tunkiya, har ma bi ma'ana akwai kaza, akwai agwagwa. Wani lokacin ma har da wata gesa sabuwar agwagwa da ta fito ga su Loras ko karas. To malam, ya za a yi zaman to ka yi wa'annan kiwukan, bi ma'ana kowanne da yadda ake kiwon su, ko kuma a za ka iya kiwon su guri guda?
A'a, wannan kuma zai je ya samu malaman wanda da malaman dabbobi ne, ya ga shin dabba kaza da dabba kaza suna iya haɗuwa su zauna a waje ɗaya kuma su a yi kiwon su kuma su haifar a samu riba ba tare da wata cutar da wata ba.
Dabbobi kenan. Na'am. Na'am.
To wannan za a yi duba gare shi. Wannan kuma ya danganta da malaman gona.
Na'am.
Kuma wannan ba zai iya sa ma wannan cuta ko wani abu ba.
Na'am.
Za a tafi gaba ɗaya.
Sawa'an dabbar raƙumi ne kamar da ka faɗa ko shanu, tsakanin saniya da akuya, ko tsakanin raƙumi da shanu, ko tsakanin kaza da agwagwa, ko tsakanin ɓeran Masar da muke ce masa da zomo, shin za su iya haɗuwa a waje ɗaya? In za su iya haɗuwa a waje ɗaya, to idan ba su iya haɗuwa a waje ɗaya ba, kawo kowanne ya kamata a yi shi daban-daban domin kar a samu cutuwa.
Tabbas, kamar da ke magana a baya, kamar yadda ke magana cewa harkar, ko in ce shi karan kansa fetur ɗin Najeriya an tsutsugo shi ne, ko in ce an samo shi ne a ɓangaren noma, da za ka ga iyayen suke ba mu labari ɓangaren noma auduga da sauran kiwo kenan. Kamar da Bahaushe yake magana kenan, irin tsohuwar zuma da ita ake magani, bi ma'ana komawa ya zamanto an samu wannan, ko in ce dawowa ya zamanto mun ci gaba da noma, mun ci gaba da kiwo, bi ma'ana wannan zai ƙara samun mana da dama ya zamanto mun ƙara samun tattalin arziki a ƙasar Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Kwarai, zai iya samarwa, domin idan aka dawo da kiwo, aka dawo ma kiwo gadan-gadan, aka dawo ma noma gadan-gadan, za a iya samu mutane, malamai da wanda suka karanta fannin, kaman wanda suka karanta harkokin, za su iya tunani su kawo fikirori, su kawo wasu hanyoyi da za a dinga samarwa ƙasa ci gaba ta wannan waje, domin a zamanantar da wannan lamari wanda ba a fetur kawai ba. Yanzu abu na ka iya cewa kawai noma ko auduga ko kiwo ya kawo ma ƙasa da shi aka samu aka haƙa rijiyoyin mai na fetur da wasu abubuwa. To tun daga nan ba za ka iya kawo wani abu ba. To yanzu ya kamata a ce mun samu ci gaban da za mu iya cewa da noma da kiwo shi aka kawo abu kaza, shi ma wani abun daban, ba kawai ka kawo fetur kai shiru ba. Misali ka ce da noma da kiwo aka samu ake haƙa ma'adanai na ƙasa.
Tabbas, ba ma iya fetur ba kenan.
Ba mai iya fetur ba. Ƙarafuna ne na ƙasa da wasu abubuwa, ko kuma a ce da noma da kiwo da shi aka kawo kamfani na katakai, ana zuwa gona ana yankowa, ana sarrafa su, ana yin kujeru da su, ana yin wasu abubuwa, ana fitar da su. Mu ma kamar da ake siyowa daga waje, kaza an ce akwai gado dan Dubai, akwai kaza, to mu ma ya kamata mu ji an ce akwai ɗan Najeriya wanda a ce manoma ne, makiyaya ne suka kafa wannan kamfanonuwa.
Tabbas tabbas.
Insha Allah ana fitar da shi waje.
Na'am. To duba da yadda zaka ga mafi yawancin kiwo ana yin sa ne a karkara, bi ma'ana ana yin sa a ƙauye. Bi ma'ana zaka ga mutum in yana cikin birni ya ce zai kiwo, to sun fa fara faɗa da maƙocinsa. Duba da yadda zaka ga kamar ya sake ta, za ta je ta ci masa abinci, ko kuma za ta je ta shiga cikin gidansa ta yi mai barna. Ya za a yi mutum ya zamanto in yana cikin gari, bi ma'ana yana cikin birni, ya zamanto maƙocin nasa ya ɗauke, tunda ana magana ne a tattalin arziki, maƙocinsa ya zamanto ya yi haƙuri da shi, shi ma ya iya ta'amuli da wannan maƙocin nasa a ɓangaren shi akuyoyin nasa?
Eh, to shi ne farko dai shari'a ba ta son cutarwa ko ta yaya yake, domin tana ƙoƙari ne wajen jalbul masali, wajen kawo maslaha, da kuma dar'ul mafasid, wajen kiyaye mafsada. Ka fahimci magana ta?
Ina
To saboda haka a wannan lokaci, a duk lokacin da aka samu wato makiyayi zai yi a cikin birni, to ya kamata ya kiyaye haƙƙin maƙwabtaka. In dai yana so ya yi, to kamata ya yi ya zamana ya killace su a wani waje na musamman wanda ba za su fita ba, tunda in ka ce ka sake su a birni, me za su je su ci ma a cikin birni? Dama abin da suke ci ciyawa. To a cikin birni kafin su ga ciyawa ba ƙaramin tafiya za su yi ba. In dai za su ci ciyawa ne, to kaga ba amfanin sake su. Ko dai ka kai su dajin, ka musu, ka yi gidan gona, ka yi wasu abubuwa da za su dinga ci, ko kuma ka bar su a gidanka ka dinga kawo musu. Amma ka sake su dama a cikin gari, in dai ba a cikin ƙauye ba ne, a cikin gari irin wannan wanda za a daɗe ba a ga ciyawa ba, to bai da amfani.
To Malam Yusuf Musa Ino, duba da yadda lokaci yake mana harara, wanda kira ga shi kake da shi ga al'ummar ƙasa akan ɓangaren kiwo da shi baran karan kansa noman da kake yawan faɗa?
Eh, to alhamdulillahi, na farko dai ina kiran al'umman ƙasa da cewa kamar yadda ake yin kiwon ko ake yin noma, to su ƙara ƙarfin gwiwa, kada su ƙara komawa daga baya. Domin duk daga ƙarshe dai, ko da kana yin wani harka na kasuwanci, ko kai malam makaranta ne, ko kai wasu wani abu ne, to ko da ba za ka yi da kanka ba, tunda an samu za ka iya sa wasu su wakilce ka, ka dinga biyan su, ya zama kai ma kana da gidan gona a gu kaza, kana da shanu, kana da kaza, kana da gidan kaji, kana da gidan jimina, kana da wasu abubuwa daban, raƙuma da awakai kana yi, wanda ko da ba kai kake kulawa da su ba, amma ka wakilta kuma kana ba da duk abin da ya dace a yi musu. Saboda haka kar mu koma ga baya, ya kamata ci gaba za a yi, tunda alhamdulillahi ƙasar mu ta Najeriya akwai wajen kiwo kamar yadda muka sani, akwai wajaje na ci gaba, akwai wuraren da makiyaya suna samun kaya. Misali idan da damuna ne sun ci ciyawa, ya zo rani sun tashi a wannan gun da ba ciyawa, za su je wani waje wanda shi kuma an riga an yi noman an cire su ci karmami, ko kuma su tafi wani state. Shi sa zaka samu Fulani ba sa yin gida.
Za ka samu idan sun zauna a gu kaza, za su tashi daidai lokacin da suka ga babu wannan abin da ya kawo su, akwai shi a wani waje ne daban, za su koma wannan wajen su ƙara tashi, su tashi, su tashi.
Ba sa yi. Za su ƙara tafiya. Shi yasa suke raga-raga kenan.
Shi yasa zai wahala ka ga Bafulatani yana da gida a cikin gari wanda ya abin nan ba wanda suka koma.
Gaskiya ne, Malam Yusuf. To, Malam Yusuf, duba da yadda lokaci yake mana harara, anan za mu zo, ko in ce anan za mu kawo shi kansa, ko in ce ƙarshen shirin, za mu ja mai layi. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na Farfajiya, wanda muka bakunci Yusuf Musa Inuwa, ɗan asalin jihar Kaduna wanda yake garin Saminaka, wanda ya zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku na New Africa TV Hausa, tare da ni Ahmad Sunusi Ahmad Maihula, yake cewa ku tara a gobe domin ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Bissalam.